Malam, sallan nan da muke ji kana bayani asset, ka zo ka kwatanta mana. Nace ba komai. Muka je aka sauke mu. Gari ya waye, muka tafi Benin City, muka je muka siyo microphone. Cikin minti 5 na zo na koya abokin tafiya ta ga yadda zai yi. Kaji ran da muka yi kaset ɗin Sifatu Salati kenan, ranar 10 ga watan Oktoba 2000 dot, yau shekara 13. To duk inda muke, mu ba tsofaffin yan bid'a ba ne muka tuba, mun gode wa Allah akan wannan baiwar. Da haka duk inda muke wannan muke yi. So kar ka ɗauka dan kaji muna da digiri, digirin mu idan ba mu karantar da sunna ba to ya tashi aiki. Ku kiyaye, ba mu da wata daraja sai wannan. Don haka da za a ɗauke ni ina karantarwa a Faculty of Law, ko a ɗauke ni ina karantarwa a Faculty of Engineering ko Mass Communication ko menene, wallahi al'azimi jama'a, sai na ware ɗaliban da sai na koya musu sunna. Shine aiki na. Don haka ni kai ma baka taba jin an yi kuskure an kira na ce an zo a yi taron haɗa kai da yan bidi'a da yan kaza ba a yi. Saboda na je zan ce a'a, wallahi dole sai dai a haɗa kai kawai a bi manzan Allah da sahabban shi, ba za a bi kowa ba, su kaɗai za mu bi. Wattiba'u salafi wa qatifa'u atharihim. Saboda haka jama'a, aikinmu ba zai ɓaci ba insha Allah. Kuma kaga a haka ban taɓa jin yunwa saboda wannan aikin ba. Ma'ana, kar ka taɓa tunanin wannan aikin babu riba a ciki. Ina son fassara maka maganar Bagawi ne da yake cewa aikin mai aikin nan baya ɓaci. Ban taɓa samun kunci a rayuwata saboda wannan aikin ba. In ban yi wannan aikin ba ne ma kunci zai same ni. Mahaifiyata tana lahaza ta ƙarshe za ta rasu, wasiyar da take mini kenan. Saboda haka lallai ka sani albarkata ta danganci karantar da sunna. Na haka mu sunna ce kan gidanmu, mu sunna ita ta karɓe mu. Bid'a in muka kama ta to za mu yi kuraje, bata karɓe mu ba sam, bid'a bata dace da mu ba. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Don haka jama'ar musulmi, karatu ya yi karatu. In Allah ya so mun zo karatu na gaba, kowa ya riƙe alama, za mu tashi inda Imam Bagawi ya fara kwararo hadisai, yana cewa akhbarana Abu Sa'adin Ahmad ibn Muhammad ibn al-Abbas al-Khatib al-Humaidi قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الحافظ قال أخبرنا أبو عبد الله محمد بن عبد الله الأصبهاني أنبأنا إسماعيل بن إسحاق القاضي أنبأنا القعنبي عن مالك عن يحيى بن سعيد حول السند. وأخبرنا أبو بكر محمد بن عبد الله بن أبي توبة الكشميهني واللفظ له قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن أحمد بن الحارث أخبرنا أبو الحسن محمد بن يعقوب الكسائي الباباني قال أخبرنا أبو عبد الرحمن عبد الله بن محمود أخبرنا أبو إسحاق إبراهيم بن عبد الله الخلال أخبرنا عبد الله بن المبارك عن يحيى بن سعيد عن محمد بن إبراهيم التيمي عن علقمة بن وقاص الليثي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله وإلى رسوله فهجرته إلى الله وإلى رسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه الشيخان محمد بن إسماعيل البخاري ومسلم بن الحجاج القشيري في الصحيحين عن عبد الله بن مسلمة القعنبي، وأخرجاه من أوجه عن يحيى بن سعيد الأنصاري وعلقمة بن وقاص الليثي العتواري المدني، مات في ولاية عبد الملك بن مروان. Sha Allahu ta'ala jama'a, na yi mana so mun taɓi ne. Ka san aka ce gobe sallah za ka je ka samu yara sun kewaye ana suya kaji ko sai a miƙa mai fuffuke. To wai gobe akwai tashi sama kenan. To abin da ne muku kenan insha Allah. Eh, ka san akwai karatu an zo insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jama'a musulmi, a nan za mu saurara insha Allah ta'ala. Da wannan muke fatan Allah madaukakin sarki ya ɗaga sunna, Allah ya taimaki ahlus sunna, Allah ya kashe bid'a, Allah ya shiryar da 'yan bid'a.
Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa kan musulmi a bisa Alƙur'ani da Sunna, a bisa fahimtar malaman sahabbai da tabi'ai da mutanen kirki daga cikin malaman fiƙihu da malaman hadisi. Muna fatan dukkanin wani kuskure da ke tattare da wannan karatu, Allah ya kawar mana da shi. Abin da yake daidai, Allah ya ɗora mu a kai. To sa'an nan jama'a, sai an daure, ka yi ƙoƙari yadda aka fara da kai. To ranar da za ka ga mun ɗaure wasu shanu a nan manya-manya suna hararen mutane, za mu yi walimar sauka, to ya zama da kai.